Barka da zuwa tashar tsakar gida. Yadda jaruma Momee Gombe ta ce ciran wani matashi da ya yi ikirarin rataye kanshi a kanta. A wani labari da yake yawo a kafafen sadarwa wanda wani shafi a kafar Facebook mai suna Jaridar Dala ya wallafa, ya bayyana hoton wani matashi da jarumar Kannywood Momee Gombe, inda suka bayyana cewa matashin da ke cikin hoton ya yi ikirarin muddin bai samu damar ganin jaruma Momee Gombe ba har zuwa ranar 20 ga watan nan, to sai ya rataye kanshi. Sun bayyana sunan matashin da Nura Habibu, kuma ya kasance mazaunin jihar Kano ne, wato inda cibiyar masana'antar shirya fina-finan take. Sai dai ba da jimawa ba da wallafa wannan jawabi, sai suka ƙara bayyana cewa jaruma Momee Gombe ta ji sanarwa da yunkurin wannan matashi, kuma ta ba da damar ya zo ya ganta a inda take duk sanda ya shirya. Idan ba ku manta ba dai, a kwanakin baya irin hakan ta faru ga wani matashi da ya zo tun daga Yobe da niyyar ganin jaruma Maryam Yahaya, wanda rashin ganin ta ya sa ya diddiki maganin kwari har ya kusa ya ajalinsa. Sai dai kamar yadda wancan matashi ya sha zagi da suka dangane da ganin wautarsa da ake yi, shi ma wannan hakan ce ta faru a kan shi, inda mafiya akasari ana ganin wauta da haukan wannan matashi. Kuma akasin Maryam, Momi ta sami yabo, ganin cewa bata bari rayuwa wanda ya nuna mata ƙauna ya salwanta ba. Duk da dai tun sa'ilin da wancan matashi ya fara irin wannan wauta akan Maryam, an yi hasashen bashi kulawa ka iya sawa wasu masu tunani irin nashi su samu sabuwar dama wajen ganin sun samu ganin jarumansu ko su yi musu barazanar kashe kansu. To gashi dai tun ba je ko ina ba an fara gwadawa. Me za ku ce kan masu irin wannan tunani?